Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk mutanen suka fito baranda suka bar su su kaɗai, dangin Umma ne suka fito da ita. Bayan ɓamɓaro ta da ƙyar daga jikin Umma aka sanya ta a cikin motar. Motoci uku ne suka zo, ɗaya amarya da Gwaggo Jummai da Hajiya su ne a ciki, ɗaya kuwa ni da su Nawwara. Sai ɗayar kuma Gwaggo Suwaiba da Umma Talatu. Sai Nurain da ya kafa ya tsare akan zai je, Hajiya Babba ta ce a je da shi. Har muka isa muna hira sai da na ji motar ta tsaya yana danna hon, sannan na ɗago kaina tare da sauke idona akan gate ɗin da aka fara buɗewa ta ciki. Har ya daidaita fakin ɗin, bin farfajiyar gidan da kallo ne, wani girma ne da shi. Ba wani girma ne da shi ba, sai dai ya tsaru iya tsaruwa daidai misali, babu ƙarya da ƙarairayi. Wasu mata ne suka fito tarbar mu cikin fara'a da tsantsar murnar da ya bayyana a bisa fuskokinsu, tare da nufar inda Anty Zakiyan take. Kalmar masha Allah kawai suke ta maimaitawa har muka isa cikin wani falo muka zauna, muka gaggaisa da juna. Wata farar dattijuwar mace mai cikar haiba ta furta, "'Yata ta zo, 'yata zo nan ki zauna." A natse Anty Zakiya ta ƙaraso ta kuma jifanta da wani kallo mai ƙayatarwa. Idanu ta ƙura mata tana cewar, "Masha Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kaɗe hau a cikin zamanku. Amin." Muka haɗe baki wajen amsawa kafin ɗaya daga cikinsu ta miƙe ta yi mana jagoranci zuwa fat ɗin Anty Zakiya da suke kallon juna. Kujerunta da tun jiya bayan ɗaurin aure motar kayan ta yo gaba sun zauna ɗas a falon. Uwarɗaka muka zarce, shi ma komai an kintsa shi a matsuguninsa. Alwala muka shiga banɗakin da ke cikin ɗakin muka yi, sannan muka yi sallah. Gwaggo Suwaiba ta kira su Abba ta sanar da su mun iso lafiya. Abinci aka kawo mana. Muka ci muka ɗaura da zoɓo, haka nan ma wayewar gari tun safe aka kawo mana abin kari. Sannan suka shigo muka gaisa, sai da bayan sallar la'asar su Gwaggo za su koma, mu kuma za mu koma makaranta. Ango ya zo shi suka gaisa tare da musu godiya gami da ban gajiya. Buhun shinkafa, katan ɗin taliya da ƙaramin jakar mai da manja da 50,000 a sama aka haɗo su da shi. Mahaifiyar da ƙanin shi tabbas sun cika mutanen kirki kuma na ƙwarai, domin sun yi mana tarba ta mutuntawa gami da girmamawa wanda da wuya mu mance da shi. Sanda za mu taho Anty Zakiya har da kukanta bilhaƙi, haka muka rabu cike da kewar juna. Suka sauke mu a makaranta, su kuma suka wuce Potiskum domin motar da ta kawo su ce za ta maida su. Zaune yake ya tasa kwanon abincin a gabansa, ko cokali ɗaya ya kasa kaiwa bakinsa. Illa juya cokalin da yake a cikin abincin. A karo na barkatai ya saki wasu gaurayen ajiyar zuci yana lanƙwashe ƙafafunsa waje guda. Sai da ya ajiye cokalin kana ya sanya hannayensa ya tallafo kuncinsa tare da faɗawa duniyar tunanin da ya saba. Tun ɗazun take bin shi da kallo tana daga tsaye a ƙofar ɗakinta. A hankali ta sauke numfashi, Allah ya sani tana son Yusuf har cikin ranta. Soyayyar da take yi masa ya sanya amincewa da aurensa, tare da ajiye duk wasu halayen da take yi a gefe, ta rungumi zama da shi. Matsalar ta ɗaya Anty Binta da har yanzu take da ƙudurin koya mata hankali ta hanyar fahimtar da ita karen bana shi ne daidai da maganin maguzawa, birin maguzawa. Takowa ta ta zauna a kusa da shi cikin kwantar da murya da sassauta amanta ta soma faɗin, "Lafiya kuwa? Tun ɗazu ko abincin ka kasa ci." Idanunsa da suka fara sauya launi ya ɗago ya zube su a kan fuskar da sau da yawa ya sha yunƙurowa da nufin sallamar Aisha sai ya fasa bisa dalilin da shi ma kansa bai sani ba. Ɗabi'u da halayyarta yake son ya sauya mata su ta hanyar maishe da ita nagartacciyar mace kafin su rabu. Sai da ya fesar da iska daga bakinsa yana ɗauke idanun shi daga gare ta kana ya samu damar faɗin, "Lafiya ƙalau. Kawai ba na jin daɗin yanayin yau ɗin ne. Da dai ka daure ka ci ko kaɗan ne." Ta faɗa cikin maraicewa. Rurun da wayarsa ta soma yi ya katse shi daga zancen da yake son ya ɗaga kiran Anty Binta. "To ga ni nan zuwa," kaɗai ya furta yana katse kiran. Yana ɗaurawa da faɗin, "Ki ajiye shi, in na dawo zan gwada ci, zan je Anty Binta na nema na."
Har ya fice bata ce da shi komai ba saboda zafin da zuciyarta yake mata a duk lokacin da ya ambaci sunan Anty Bintan a gabanta. Kwafa ta tana ɗebe kwanukan ta kai cikin kicin. Cikin mintuna ƙalilan ya isa saboda kiran wayar da Anty Bintan take doka masa. Wani na bin wani. Tare da Yaya Auwal ya iske su zaune gefe guda kuwa Husna ce durƙushe. Ta ja hijab ta rufe gefen fuskarta da shi, sai da ya zauna ya ce, lafiya kuwa? Ita kuma wannan me ya kawo ta, ina mijin natan yake? Babu wanda ya ba shi amsa a cikinsu illa kuka mai ƙarfi da Husna ta tuntsire da shi. Har jikinta rawa yake yi. A tsawace Yaya Auwal ya ce, za ki rufe wa mutane baki ko sai na tattaka ki a nan? Yi mana bayanin abin da ya faru. Sai da ta haɗiye kukan da yake taso mata kana cikin dasasshiyar murya ta zama da ta samu damar jawo numfashinta da yake sarƙafewa a ƙirji ta soma cewar, Kawu Safwan matan banza yake bi tun yana yi a ɓoye. Har wata ran Allah ya tona asirinsa na kama shi. Ya yi min rantsuwa a kan ya daina, ashe bai daina ba. Ya kai ya kawo har cikin gida yake kawo su, su shafe tsawon satikai. Da na mishi magana sai ya hau dukana. Ya daina ciyar da ni sai dai na ɗauki kwano na fita. Ina bin gidaje ina yin bara tamkar almajira ko marar galihu. Ya ƙwace wayata ya hana kowa shigowa gidan. Yawon neman abincin da nake yi ma ya hana ni, idan zai fita sai ya sanya maƙulli ya rufe gidan ta waje. Sai sanda ya yi ra'ayin dawowa. Daga haka ta tsagaita saboda kukan da ya ci ƙarfinta, babu wanda ya ce da ita ko kanzil. Balle kalmar lallashi, sai da ta yi mai isar ta sannan ta ɗaura da faɗin, ba ni da ikon magana domin ya ce da ni, ni da baiwa duk ɗaya ne a wajen shi tunda kuɗi ya sanya ya siyo ni. Kuɗi uwata ta gani ta ba shi ni, don haka duk abin da na ci karo da shi sai dai na yi kuka da ita. Idan yana son yin mu'amala da ni haka zai danne ni kamar dabba ya shaƙe min wuya. Jiya ya dawo ya sanar da ni cewa daga asibiti yake kuma an tabbatar da yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Don haka na haɗo kayana na dawo gida a yi min magani, shi ma ya ji da kansa. Ya ba ki takardarki ne? Yaya Auwal ya gaggawar jefa mata tambayar. Kanta ta jijjiga masa tare da faɗin a'a. Da damuwa ɓaro-ɓaro a kan fuskarsa yake faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, kin ga abin da nake gudu ko? Kin ga irin ranar da nake guje mana zuwanta ko? Ga shi tun ba a yi nisa ba, abubuwa sun fara jagulewa. Haba Auwal, kuma sai ka ce ba musulmi ba, ba ka san ƙaddara ba ne? Waye ya isa ya guje wa ƙaddararsa? A cikin wani irin yanayi ta yi zancen wanda ya fi ƙarfin ruɗewa, sai a lokacin Yusuf ya ce ya kamata a sanar da mahaifinta halin da ake ciki. Yusuf, ba za a sanar da kowa ba. Idan ku matsayinku na 'yan uwana ba za ku taru ku rufa mana asiri ba, mu nema wa yarinyar nan lafiya ba, ba sai an sanar da wani ba, to Allah wadaran 'yan uwantakar. Cikin sassauta muryarsa ya ce, Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Yanzu da tashi mu je asibiti a gwada ta. Tun da suka fice daga gidan Anty Binta take safa da Marwa a cikin gidan. Babu abin da take yi illa ta kai mari ta kai bango. Da ke zaune a gefe yana binta da kallo. Ta tsargar da tsakin takaici cikin ɗacin rai ya soma cewa, to wai mama, duk wannan damuwar na mene? In ce dai lokacin auren nan ke kika fi kowa dagewa da zaƙewa a kai. To kuma ai yanzu duk abin da ya faru bai kamata ki wani damu ba. Kamar kububuwa haka ta jiyo da nufin rufe shi da duka ko za ta wuce takaicin ranta. Sallamar da aka yi ya sanya ta tsayawa cak tana kafe ƙofar shigowa da kallo. Kun dawo? Me likitocin suka ce da ku? Cikinsu babu wanda ya amsa mata illa isowa gare ta da Yusuf ya riƙo hannunta suka shige ɗakin. Yaya Auwal da Husnan da ta gama shan kuka ta gaji duk da ita bata san abin da sakamakon gwajin ya ƙunsa ba. Fuske hannunta ta yi ta ce, ban gane me kuke nufi ba, ku sanar da ni meye likitocin suka ce da ku. An same ta da ƙwayoyin cutar ko kuwa? Anti, idan kika kwantar da hankalinki, za mu yi miki bayanin komai, yanzun dai ki nutsu. Ba dan ta so ba ta yi wa kanta mazauni a kan ɗaya daga cikin kujeru biyun da suke ɗakin. Gaba ɗaya jikinta jijjiga yake yi tsabar firgicin da take a ciki. Haɗa ido Yusuf suka yi da Yaya Auwal, Yusuf ya ɗaga masa ido alamar ya yi mata bayani.
Sai da ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuci yana muskutawa daga inda yake zaune kafin ya ce, "Anty, dukkanmu nan musulmai ne, mun kuma yarda da ƙaddara mai kyau ko kishiyar hakan, tare da jingina duk abin da ya same mu da nufin Allah. Mun je asibiti an yi mata gwaji an same ta da ƙwayoyin wannan cutar da kuma cikin sati 6 a jikinta." Zamewa ta yi daga zaman da ta yi ta zauna dirshan a ƙasa tana sakin salati da sallallami. Na shiga uku, na lalace. Yaron nan ya gama da ni, ya gama da rayuwata. Allah ya isa tsakanina da shi, wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Na ɗauki auren 'ya guda na bashi, amma sakayyar da zai saka mana da shi kenan. Allah ya isa, Allah ya isa Safwan. Shiru suka yi gaba ɗayansu, cikinsu babu wanda ya yi magana. A hankali kukan da Husna take yi cikin cushewar numfashi yake fita cikin siririyar murya. Umma, ai kuka bai kamata ki yi ba. Daman ta yaya kike tunanin samun girmamawa daga Safwan? Bayan tuni kika fancakalar da naki girman a idanunsa. Kin mayar da shi tamkar saniyar tatsa. Ai daman duk wanda ya hau motar kwaɗayi to babu inda ya dace ya sauka, sai a tashar wulaƙanci. Furucin Amir kenan da suka ji sa a sama. A tare duk suka juya suna kafe shi da ido kafin Anty Binta ta fashe da wani irin kuka mai matuƙar cin rai da baya fitar da ƙarfaffen sauti. Yaya Auwal ne ya soma faɗi a tsawace, "Da hankalinka Amir kake furta irin wannan maganganun ga mahaifiyarka? Hauka kai ko kuma shaye-shayen zamani ka soma yi?" Tuno baki ya yi, "Ato kawu, ni fa gaskiyar da ba ta so ne na faɗa mata. Sanda suke cin kuɗinsa, ai ko anini ba su bani ba. Fita daga ɗakin nan gaba ɗaya, kar kuma ka sake ka ƙara yin wani magana a nan." Da ƙunƙuni ya fice yana sakin maganganu ƙasa-ƙasa. Nannauyin ajiyar zuciya Auwal ya sauke yana maido da dubansa ga Anty Bintan da har yanzu take kuka ya ce, "Anty, kin ga irin ta ko? Kin ga irin ranar da ake gudu ko? Mene ne amfanin baɗi ba rai?" Bata ce da shi ko kansir ba illa kukan da ta ci gaba da shi. A hankali Husna ta rarrafo zuwa gabanta tun kafin ta iso ta dakatar da ita da faɗin, "Kar ki matso inda nake, kar ki soma. Wallahi ba zan iya zama da ke a cikin gidan nan ba. Domin baƙin ciki da zuciya za su iya sanya ni na aikata miki abin da za mu ƙara yin wani da na sanin daga ƙarshe." Sosai Husna ta kuma sakin wani kukan da ƙarfinsa gami da sautinsa ya ɗara na da, zuwa yanzu hawayen ma ba sa zuba daga idanunta. Kukan kawai take yi haka nan cikin ƙunar zuciya. "Anty, bai kamata ki ce da ita haka ba, domin a wannan lokacin ne ya dace ki ja ta a jikinki saboda halin da take ciki na wannan tashin hankalin. Yusuf, iya gaskiya ta na faɗa, ba zan iya ba, sai dai ta koma zama tare da ku." Shi kenan, za mu tafi tare da ita, amma ya zama dole mu tuntuɓi Safwan a kan lamarin nan. Bata ce da su ƙala ba har suka gama zancensu suka miƙe da nufin tafiya. Yaya Auwal ya ce Husna ta ɗauko kayanta su tafi. Kanta a ƙasa take sanar da shi bata zo da wasu kayan ba bayan na jikinta, domin komai nata ta sayar don ciyar da kanta. Hatta kulolin abinci. Kansa ya jinjina cike da takaicin lamarin ya ce su tafi haka a saya mata wasu. A ɗakin Maman Hanan ta zauna domin ya fi girma da fili. Sosai ta tausaya mata jin labarin abin da ya afku. Bayan Yaya Auwal, a bakin Yaya Auwal nan za ta zauna kafin su ga abin da hali zai yi. Kwana 2 kenan da faruwar lamarin, amma har lokacin ban da farin ruwa babu abin da ta sanya a bakinta. Sosai ta fice daga hayyacinta ta yi wani irin rama mai munin gani a idanu. Ga Amir da ya sanya ta a gaba da yaɓa mata duk zancen da ya zo a bakin shi. Ba ta da isasshen kuɗin da za ta je wajen malaminta domin neman sauƙin halin da take ciki. Daman Maman Aisha ce mai taimaka mata a kan irin wannan lamarin, ita ma sun yi uwar watsi da ita. Bayyanannen ajiyar zuci ta saka ya yi daidai da rurin da wayarta take yi ta soma. Hannayenta ta tallafi kuncinta da su ta zame, ganin baƙuwar lamba ne ya sanya ta ɗagawa tare da karawa a kunnenta. Hajiya Binta, ikon Allah. Kunnuwanta suka jiyo mata an furta daga ɗayan ɓangaren. Tsaf ta wartsake jin muryar da ko cikin magagin bacci ta ji shi za ta gane mamallakinta. Sai da ta haɗiye wani miyau mai kauri kafin ta ce, "Hajiya Kulu, me kika kira wayata ki sanar da ni?" Sai da ta saki wani shewa kafin ta ce, "Labari ne ya iske ni wai Husna ta dawo gida. Shi ne na bugo domin jin gaskiyar zancen." Haba Hajiya Binta, A ce duk amincin da ke tsakaninmu da ke amma irin wannan lamarin ya faru, amma sai dai na ji a gari. Wane aminci ne ya saura a tsakaninmu da ke Kulu? Labari kuma tun da kin ji a gari ai shi kenan, kuma ba kya buƙatar wani sauran ƙarin bayani. Duniya juyi juyi. Wai kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi, Binta kenan. Ai wallahi daman duk irin abin da kike shukawa matan 'yan uwanki, ai dole sai kin girbe shi da hannunki tun a nan duniya. Ai kin auna arziki ma da ya tsaya a iya ƙanjamau ɗin ya bar ta da ranta. Bai raba ta da shi ba. Ga nan ita ba aurarriya ba, ita kuma ba sakakkiya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.